Hedkwatar tsaro ta Najeriya ta musanta yunƙurin juyin mulki da sojoji suka yi wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar Janar Christopher Musa ya bayyana cewa rundunar soji ƙarƙashin jagorancin kwamandojin sojin ƙasar ba su da wata niyya ta hamɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya a Najeriya. A jiya ne dai ake ta raɗe-raɗin ƙoƙarin kifar da gwamnati, inda hukumomin hedkwatar tsaron ƙasar ta bayyana cewa ta kama wasu hafsoshin soji da dama da yunƙurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Jim kaɗan bayan da sojoji suka karɓe mulki a Madagascar, ake hasaso irin yadda sojoji za su iya ƙwace mulki a Najeriya. Sai dai kuma sun bayyana cewa rundunar sojin ƙasar na biyayya ga tsarin dimokuraɗiyya, don haka ba su da wata niyya ta ƙwace gwamnatin dimokuraɗiyya a Najeriya. Wannan batu ya yamutsa hazo, a inda wasu daga cikin 'yan ƙasa suka yi na'am da matakin sojojin, inda wasu suka bayyana cewa hamɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya a Najeriya shi ne mafi a'ala wadda za ta samarwa da 'yan ƙasa sassauci irin na matsin rayuwa da ake fama da shi. A kwanakin baya dai ana ci gaba da cece-kuce tsakanin gwamnatoci da dama a kan yunƙurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan ta'azzarar matsalolin tsaro da fuskantar matsin rayuwa da al'ummun ƙasar ke fuskanta. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga sojoji da kada su yi yunƙurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu saboda irin ci gaban da yake kawo wa al'ummar ƙasar.